الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين, أما بعد. Ɗan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a karatun littafinmu na Kitabut Tauhid, wallafar Sheikhul Islam al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 12. Idan ba a manta ba, muna cikin babin da malami mataki da babu du'a ila shahadati Allah ilaha illallah. Mun karanta hadisan da malai kawo a wannan mas'alar, a wannan babin. Sannan a yanzu za mu tashi ne a gabar da malai yake cewa fihi masail. A cikin wannan babi akwai mas'aloli kamar haka. Al'ula, mas'ala ta farko da za mu fa'idanta cikin wannan babi, anna da'wata ila Allah tariqu man ittaba'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle ita da'awa da kiran mutane zuwa ga Allah, tariqu man ittaba'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hanya ce ta wayanda suka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga ba karaman ni'ima bace ka samu kanka cikin wayanda suke masu da'awa, masu kiran mutane zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan hanya ce ta mutanen da suka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda samun kanka a cikin mutanen da suka bi annabi sallallahu alaihi wasallama ni'ima ce mai girma. Shi yasa da Allah ya ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, a cikin ku a samu waɗansu jama'a wanda za su miƙe suna kiran mutane zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abin da yake sananne ne mai kyau a cikin shari'a, wa yanhauna 'anil munkar, suna hana abin da yake banna ce. Ƙarshen maganar sai Allah ya ce wa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne waɗanda suka rabauta. Allah ya sanya mu a cikin su. Asaniya, mas'ala ta biyu, at-tanbihu 'ala al-ikhlas. An faɗakar da mu akan muhimmancin ikhlasi a cikin da'awa, muhimmancin ikhlasi a cikin da'awa. Ina malam ya samu wannan? A cikin maganar Allah da yake cewa kul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah. Kalmar ila Allah tush'iru al-ikhlas, tana jiyar da mutum ana hararo muhimmancin ikhlasi a cikin wannan magana, saboda kira zuwa ga Allah shine ma'ana kana kiran mutane ne saboda Allah zuwa ga Allah. Malai ce li'anna kathiran minan nas law da'a ila al-haqqi, saboda dewa daga cikin mutane ko da ko kaga suna kira zuwa ga gaskiya, fa huwa yad'u ila nafsihi. In ka kalli haƙiƙanin al'amarin mutum za ga yad'u ila nafsi, yana kiran mutane zuwa ga kanshi. Li'anna kathiran minan nasi, malace saboda dewa daga cikin mutane, law da'a ila al-haqqi, ko da kaga da'a ila al-haqq, yana kiran mutane zuwa ga gaskiya, to fa huwa yad'u ila nafsihi, yana kiran mutane zuwa ga karan kanshi, saboda baya da ikhlasi, saboda a babban manufar shi da da'awar da yake yi da wa'azi da karantarwar da yake dan a ce shi wane ne. Babban manufar shi a wannan da'awar da yake yi dan ya samu daraja ne a wajen mutane, ko dan ya shahara, ko dan ya samu matsayi, ko dan ya samu dukiya, ko kuma yana kiran mutane zuwa ƙungiyar shi ce. To kaga a zahiri sai ka gashi yana karanta ayoyi, kuma Qur'ani ne yake karanta, hadisai ne yake karantawa, da su yake kafa hujja, amma ashe ba ga Allah yake kiran mutane ba, wa ma yana kira ne zuwa ga ƙungiyar shi, ko zuwa ga kanshi, ko abin da ya kama da haka. الثالثة, مسألة uku, أن البصيرة من الفرائض. Samun faril, أن البصيرة, samun ilimi a cikin da'awa, min الفرائض, yana daga cikin farillai. Ma'ana farilla ce a cikin da'awa kiran mutane zuwa ga ilimi. Da'awa mataki biyu gare ta. Akwai mataki na malamai, wanda za ka ga suna rubuce-rubuce, suna wallafe-wallafe, suna hudubobi, suna hawan mimbarai, suna shiga gidajen rediyo, gidajen talbiji, kafofin sadarwa da abin da ya kama da wannan. Wannan mataki ne wanda yana buƙatar wani kaso mai girma na ilimi, saboda kana buƙatar ilimin da zaka kira mutane zuwa gare shi, kana buƙatar ilimin da zaka kare gaskiyar da kake a kanta, kana buƙatar ilimin da zaka yi raddi ga shubuhohin masu ƙoƙarin batar da mutane.
To kaga wannan yana buƙatar wani kaso na ilimi. Mataki na biyu na da'awa shi ne da'awar dukkan al'ummar musulmai. Kamar yadda muka sha bayani, duk musulmi wakili ne na musulunci, duk musulmi jakada ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kenan kowa daga cikinmu mai da'awa ne, amma da gwargwadon matakinka. A gidanka kai mai da'awa ne, a shagonka kai mai da'awa ne, a ma'aikatarka kai mai da'awa ne, a kasuwarka kai mai da'awa ne, a cikin in kana zaune a cikin abokanka kai mai da'awa ne, a cikin motar balaguro kai mai da'awa ne. Duk lokacin da ka samu damar isar da saƙon musulunci sai ka isar, ka karantar da wata sunna, isar da wata magana ta Annabi, isar da wani hadisi, kaga wani yayi kuskure ka gyara mai, kaga wani yayi sabo kai mai wa'azi da sauransu. Wannan kowa yakan yi. Shi yasa Annabi yake cewa ballighu anni walau aya, ku isar da sako da garin koda da aya ɗaya ce. To da ita wannan da'awar wadda ita ce mataki na farko, da wancan mataki na biyu wanda shine babban matakin, dukkan suna buƙatar ilimi. To sai dai wannan wanda mataki na farko, kaga shi ilimin abin da ake so ka samu shine ilimin abin da zaka isar din. To kaga daga nan zaka gane batar mutanen dalal, bata ta mutanen tabligh, masu tukane a masallaci, wanda kake ganin suna zuwa su tare a masallacin nan wata ɗaya, wata biyu, kwana 40, sati ɗaya, kwana uku, wanda suna da'awa da jahilci. Mutum zai shige su a yau ka ji shi ya hau mimbari gobe. Yana daga cikin ababen da malamai suke yi ma 'yan tabligi raddi da shi, kasantuwar 'yan tabligi mutane ne wanda suna kira bisa kan jahilci, suna da jahilci. To samun ilimi kuma cikin da'awa farilla ne, dan Allah ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Da Annabi da wanda ya bi shi, wannan ita ce tafarkin su, shi ne tafarkin su. Malai ce rabi'a, mas'ala ta huɗu, min dalail husn tauhid, yana daga cikin dalilai da hujjojin tauhidi. Kaunuhu, kasancewa shi tauhidi yana cikin dalilan kyawun tauhidi, hujjoji, dalilai da ke tabbatar da nagartar tauhidi da kyawun shi. Kaunuhu, kasancewar tauhidi, tanzihan lillah, a cikin tsarkakewa ne ga Allah ta'ala, anil masabba, daga zagi. Tauhidi tsarkake Allah ne daga cin mutunci, daga zagi. An fahimta? Saboda jingina ƙazamta ce ga Allah ka rinka shirka da Allah. An fahimta? Alkhamisa, mas'ala ta biyar, anna min qubhi shirk, yana daga cikin munin shirka, kaunuhu masabbata, anna min qubhi shirki kaunuhu, yana daga cikin munin shirka kaunuhu masabbatan lillahi, kasancewar shi zagi ne ga Allah. Kaunuhu masabbatan lillah, shirka zagi ce ga Allah. Da haka sai zamanto qabih, shirka abu ce take mummuna. As-sadisa, mas'ala ta shidda, wa hiya min ahammiha, kuma tana daga cikin mafi mahimmancin mas'alolin da ke gaban mu ɗin nan. Ibadul muslimi, nisantar musulmi ko nisantar da musulmi, anil mushriki, daga mushrikai, li Allah yasira minhum, dan kada musulmi ya kasance cikin mushrikai, walau lam yushriku, da baya shirka. Ma'ana wannan yana nuna mana cewa musulmi ana nisantar da shi daga mushrikai, shi ma da kanshi yana ƙoƙarin nisantar da kanshi daga mushrikai. Saboda me? Dan kada a wayi gari yana cikin mushrikai, ko da ko shi din bai shirka. Wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Nan ne malai ciro wannan matsalar. Wannan ya nuna cewa musulmi kana nisantar mushrikai, ko da ku baka shirka ne. Shi yasa Annabi ya ce ana bari'un min kulli muslimin, ni na barranta ga duk musulmin da muqimin baina zaharanai al mushrikin, wanda yake zaune cikin mushrikai. Kaga wannan hatsari ne mai girma, mutum ya je ya aje kanshi cikin mushrikai inda baka iya bayyanar da addininka, kuma kai ba malami ba ne mai da'awa zuwa ga wannan, hatsari ne gare ka. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, kaunu tauhidi awwala wajibin. Tauhidi shine wajibi na farko, wajibi na farko, wajibi na farko da yake wajaba akan mutum. Ina muka samo wannan? Da Da manzo Allah ya ce ma Mu'adh ibn Jabal, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi, abu na farko. Kaga wannan ya daga cikin dalilan Ahlus sunna da suke cewa awwalul wajibat, wajibi na farko shine mai tauhidi, kalmar shahada. A kira mutum zuwa gare ta, ba zai shiga musulunci ba sai ya furta ta, da ijma'in malamai. Cewa ana shiga musulunci ne da furta kalmar shahada. Wannan a cikin malam yana raddi ne zuwa ga 'yan bid'a daga cikin mutakallimuna da makamantansu. Waɗansu suka ce meye wajibi na farko? Suka ce shine an-nazar. Waɗansu suka ce wajibi na farko shine wai a shakku, zaka fara yin shakku ne akan Allah ta kwana, sannan ka dawo ka tabbatar da cancantar shi da ibada. Kaga wannan musiba ce. Wani suka ce wajibi na farko shine alqasdu, da abin da ya kama da wannan daga cikin maganganu na bata da dalal. Abin da wajibi na farko shine mai at-tauhid. الثامنة مسألة تتقص أنه يبدأ به ko annahu yubda'u bihi, da tauhidi ake farawa cikin da'awa qabla kulli shay'in, kahin dukkan komai, hatta sala, har ma sallah. Tauhidi shine mafi girman abu a musulunci. Da haka idan aka zo fara da'awa da tauhidi ake farawa. Ko sallah, kahin ka fara mutane bayanin sallah, to ka fara musu bayanin tauhidi. To ashe kaga wayanda suke da'awa ba tare da karantar da mutane tauhidi suna kan hatsari, da'awar su ba irin ta annabawa bace. Mutum kayi shiru ka bar mutane suna ta shirka, suna ta afka ma shirka, suna ta shirka, kuma ka zo kullum kai bayanin ka arwalla, tsalki, wankan janaba, zamantakewan mata da miji, maganganu kan aure, bayani kan soyayya, bayani kan makwabta, bayani kan saki, gashi nan dai haka zaka ji mutane galibin masu da'awa sun shagaltu da abin da ba tauhidi ba ne. Na'am, al'umma tana buƙatar musu bayani kan rayuwar aure, bayani kan tsalki, bayani kan arwalla, kan sallah, wankan janaba da sauransu, amma ba irin yadda suke da buƙatar tauhidi ba. Tauhidi ya kamata a matsa kan shi sama da dukkan komai. Dan koda kana sallah, kana azumi, kana hajji, kana zakka, in tauhidin ka bai inganta, aikin banza kake. التاسعة مسألة ترى أن معنى أن يوحدون, معنى مجانا النبي da yake cewa an yuwahhidu Allah, afwan, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi, la da ya ce wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, ila an yuwahhidu Allah, ka kira su zuwa ga su kadaita Allah. Ma'anar an yuwahhidu Allah ɗin nan shine ma'ana shahadati an la ilaha illallah, shine ma'anar kalmar shahada, cewa la ma'budu bi haqqin illa Allah, kada bauta ma kowa a bisa kan cancanta da gaskiya illa Allah, sai dai Allah. Al'ashira, mas'ala ta 10, anna al-insana qad yakunu min ahli al-kitab, mutum yana kasance cikin ahlul kitab, yahudu ko nasara, wa huwa la ya'rifuha, bai san kalmar shahada ba, bai san ta ba. Aw ya'rifuha, ko ya san kalmar shahada din, sai dai wala ya'malu biha, amma baya aiki da ita ne. Innaka tati qauman ahla kitab, zaka zo wajen mutane ahlul kitab, kamar yadda annabi ya ce Mu'az. To ya zama abu na farko da zaka kiran su zuwa gare shi ne shahadatu an la ilaha illallah. Wannan sai nuna cewa ana iya samun daga cikin ahlul kitab wanda ba su san la ilaha illallah ba. Ana iya samun cikin ahlul kitab wanda sun san la ilaha illallah, sai dai ba su aiki da ita ne. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, at-tanbihu, fadakarwa, ala ta'alimi, akan karantarwa, bit tadriji, a hankali a hankali, mataki bayan mataki. Wannan shine tsarin karantarwa wanda ya dace da Qur'ani da Sunna. Karantar da mutane bit tadarruj, a hankali a hankali, ka fara koya musu ƙananan ilmummuka, sannan tsaka-tsakiya, sannan manya. Shi yasa da Allah yake cewa walakin kunu rabbaniyina, ku kasance rabbaniyawa. Malamai da dama sukan ce ar-rabbani, malami rabbani shine allazi yurabbi an-nas ala sighari al-ilmi qabla kibarihi, wanda yake fara koyan mutane ƙananan babuka na ilmuka kahin akai ga manya. To kuma ai daman duk abin da ake so ya armashi a hankali a hankali ake bin shi.
Kaga ko da gini sai ka da foundation ake farawa. A rinka ɗora kaɗan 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 har ta kai ga ruhi. In ka ce kai ɗaya rana za ka janye ginin da ruhin da komai a yi ɗaya rana, zai rushe, ba zai tsayu ba, ba zai tsayu ba. Kaga wannan yana jan hankalin ɗaliban ilimi, ku daina gaugawa. Kamar yadda idan ban manta Imamu Zuhuri ne yake cewa ilimi ana samun shi ne kaɗan kaɗan yau da gobe. Shi yasa malamai suke cewa man ramal uluma jumlatan zahabat anhu jumla, wanda yake so ya samu ilimi gaba ɗai to ilimin zai bar shi gaba ɗai, saboda za a samu cunkoson matsaloli a kwakwalwarka sai ka kasa riƙe komai. Har a majalisi in ka zo zaka ɗalibai na da irin wannan ɗabi'a. Ka karanta mutum hadisi ɗaya, biyu ko uku ko huɗu, ka ce ya isa, ce amala a ƙarasa, a ƙarasa mala. To ga me kake? Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa la yakun hammuka akhir sura, kada ya zamanto kai babban manufa kana so kai ƙarshen sura ne. Kana karatun littafi, kada ya zamanto babban manufa a kai so kake a ce an sauke littafi. A'a, mi ka fahimta a littafin shine fa'ida. Shi yasa da yawa a cikin ɗalibai za ga mutum ya karanta littafi 5, 10, 20, 30, 40, amma bai iya sake karantar da littafin da ma ya koya gaban malamai, ko kuwa bai fahimci littafin ba, ko bai riƙe komai ciki ba, saboda mai gaugawa. Haka ta ɓangaren su kuma masu karantarwar, mutum yana so dan a ce shi yana so a ce shi babban malami ne, sai ya fara da manya-manyan littafai. Kawai sai ga mutum ya zo ya hau karatun Sahihul Bukhari, ina karatun Arba'un Hadis, ina karatun Umdatul Ahkam, ina karatun Bulughul Maram, ina karatun Riyadus Salihin, duk sai ya tsallake sai ya zo ya fara Sahihul Bukhari. Ko kuwa kawai kaji mutum ya zo ya fara da Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim, ko kuwa kawai kaji mutum ya zo a fiqhu ya fara da Mukhtasar. Ilimi sannu sannu ake bin shi. الثانية مسألة بيو الثانية عشرة مسألة تشابيو البداءة بالأهم فالأهم. Mutum yana fara ne da mafi mahimmanci sannan mai bi mai daga cikin ilimi. Mafi mahimmanci sannan mafi mahimmanci, mai mafi girma sannan mai bi mai. An fahimta? Haka zaka rinka kallo. A yanzu menene ilimi mafi mahimmanci da ya kamata in koya mutane? Tauhidi. To me ke bi mai? Sallah. To me ke bi mai? Haka zaka yi ta yi. Hadan haka annabi ya tsara Mu'az, ya ce ka fara da sallah in azumi, ka fara da tauhidi in sun yarda sallah, in sun yarda azumi, in sun yarda zakka, wa hakaza. الثالثة عشرة مسألة تقوم شاء مصرف الزكاة. An gaya muna a ina ake ba da zakka, suwa ake ba zakka, ina ake sa zakka. Shine tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, ana karbanta a wajen masu kuɗi a baiwa talakawa. الرابع عشرة مسألة تقوم شاهد كشف العالم الشبهة عن المتعلم. Malami yakan yaye shubha daga mai neman ilimi. Idan mai neman ilimi ko ɗalibi ya zo gabanka yana da wata shubha, ko ya tambaya kan wata shubha, ko aka yada mutane wata shubha, sai malami ya yaye wannan shubhar, ya yi bayani mecece shubha. Shubha daman magana ce wadda wanda baya da ilimi zai tsammace ta magana ce ta ilimi, kamar hujjojin da aka kawo mata kamar hujjoji ne na ilimi, amma shi malami ya san hayaniya ce kawai, ba ilimi ba ne. Alkhamisa ashara mas'ala ta 15 annahyu an kara'imil amwal, an hana mutum ya taba mafi karamcin dukiyar mutane a lokacin da ya zo karɓan zakka. As-sadisa ashara ittiqa'u da'watil mazlum, mutum ya ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Dan manzo Allah ya ce Mu'adh wattaqi da'watil mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda ka zalunta. As-sabi'a ashara mas'ala ta 17 al-ikhbaru bi annaha la tuhjabu, annabi ya ba da labarin cewa wannan addu'a ta wanda aka zalunta ba a sha makanci ta, babu shamaki tsakaninta da Allah. As-samina ashara mas'ala ta 18 min adillati tauhid, yana daga cikin dalilan tauhidi ma jara ala sayyidil mursalina, abin da ya gudana akan shugaban manzanni, wa sadatil auliya, da jagororin waliyai, min al mashaqqati, na wahalhalu, mashaqqa na ababen tsanani da suka shiga a ciki, wal ju'i da yunwa, wal waba'i da cututtuka da suka kama su, suka same su, suka faru a lokacin su. Ma'ana yana daga cikin ababen da ke ƙara tabbatar da dalilan tauhidi abin da ya faru ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shugaban manzanni, aka fasa ma annabi sallallahu alaihi wasallam kai, duk cikin wahalhalu ne na tsayar da tauhidi. Aka sa annabi sallallahu alaihi wasallam, aka sa mai takunkumi a Makka, Sannan ga sahabbai abin da ya ta faruwa gare su na shiga tsananin yunwa, musamman duba ghazwatul Ahzab, mutane sun yi yunwa har suna ɗaura duwatsu a ga cikinsu. To sannan kuma nan mala ya kira sahabbai da sadatul auliya, jagororin waliyai. Ma'ana bayan annaba da manzanni su ne jagororin waliyai. Da haka duk wani waliyin da zaka kare a yau a bayan annaba da manzanni, to sahabbai ne su ne a sahun gaba. Shi yasa ga Ahlus sunna suna ba da muhimmanci a wajen kiyaye mutuncin sahabbai da ƙoƙarin bayyana ma al'umma darajar sahabbai da falalarsu da kuma haƙoƙin sahabbai. Amma yan bid'a sai dai kashi mutum yana ta kuwa kan wani waliyin da shi ne ma ya naɗa shi, shi ne naɗa shi waliyantaka. Kaji ana zagin Abubakar, ana zagin Umar, ana zagin Usman da sauran sahabbai, su Aisha, su Abu Hurairah, su Anas. Amma mutum ya yi shiru saboda ba a taɓa Tijjani ba. Amma ana taɓa Tijjani ko ana taɓa Inyas ko ana taɓa Abdulkadir Jilani, to za ka ji mutum ba zai iya shiru ba, yana karkarwa, yana rawar jiki. An taɓa waliyai, wallahi duniya ba za ta zauna lafiya, Allah ba zai bar ku ba. Amma an taɓa shugabannin waliyan kuma ka ja baki ka yi shiru. Tijjanin da ku ne kuka naɗa minku waliyi, ba naɗi ba ne daga Allah. Abin da nake nufi ba naɗi ba ne daga Allah, ba wani nassi a Qur'ani ko sunna wanda yake Tijjani waliyi ne, babu shi. Aka kira sunan Tijjani aka ce shi Tijjani ko in yasi wali, ba wannan nassi a duniya. Amma sahabbai fa. Sannan Tijjanin na hatta sufaye ƴan uwan shi ma akwai wanda ba su ma yarda da musuluncin shi ba. Allahu ta'ala musta'an. Baya kamala yake cewa at-tasi'a ashara, mas'ala ta 19, qauluhu, maganar annabi da yake cewa la'utiyanna raya, zan bayar da tuta wallahi a gobe, alamun min a'lamin nubuwa, wannan alama ce daga cikin alamomin annabta. Manzo Allah ya ce gobe zai ba wani tuta wanda za a je a buɗe garin Khaibar. Kaga in ba dan da yake annabi ne daga Allah, wa ya bashi labarin gobe za a buɗe Khaibar? Tana iya ba za su ci nasara ba, amma da yake wahayi ne daga Allah sai shi za a buɗe Khaibar, kuma aka buɗe Khaibar din. Wannan sai zamanto alama ce daga cikin alamomin annabta. Al-20, mas'ala ta 20, tafluhu fi ainihi, to hinda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin idon Ali bin Abi Talib, alamun min a'lamiha aidan, alama ce daga cikin alamomin annabta kuma. Shine mutane sun ga mu'jiza kai tsaye, mutum ya zo bai ma iya zuwa a wurin da ake so a ba da tutar saboda rashin lahiyan ido da yake damun shi, amma annabi yana mai tohiya idon ya mai addu'a kawai sai ga gashi ya samu lahiya kamar bai taɓa rashin lahiya ba. Alhadiya wal 20, matsala ta 21, fadilatu aliyin, falalar Ali ibn Abi Talib, falalar Ali ibn Abi Talib, wanda Ali ibn Abi Talib shine khalifa na huɗu, sannan dan uwan mahaifin annabi sallallahu, dan uwan annabi ne sallallahu alaihi wasallama, saboda baban shi da baban annabi sallallahu alaihi wasallam wa da kane ne. Sannan gashi cikin Ahlul Baiti. An fahimta, Ali bin Abi Talib yana da kima da daraja idan mu, ba yadda yan Shi'a suke cewa ba Ahlus sunna ba su son Aliyu, ƙarya ne, ba wanda yake son Aliyu kamar Ahlus sunna. Mu muna son sahabbai Ahlul Baiti, muna son sahabban da ba Ahlul Baiti ba. Al-thaniya wal 20, masala ta 22, fadlus sahaba, falalar sahabbai. Mala ina ka hararo falalar sahabbai? Yace fi daukihim tilkan laila, a cikin kutsawar da sahabbai suke cikin wannan daren, suka yi ta hira, suna tattaunawa, suna bahasi, wane ne gobe wanda za a baiwa wannan tuta din. Wa shughuluhum, da kuma shagaltuwar da masu habbai suka yi an bisharatil fathi, daga albishirin da aka yi musu na buɗe garin Khaibar. Wato a wannan mas'alar ababe biyu sahabbai suka haɗu a ciki. Na ɗaya, annabi ya yi albishirin cewa gobe za a buɗe garin Khaibar. Kaga wannan albishiri ne mai girma, don sun hito ne jihadin mai don a buɗe Khaibar. Sannan kuma ya albishiri da biyu, ya ce gobe zan ba da tuta ga wani mutumin da yana son Allah, Allah yana son shi, yana son annabi, annabi na son shi. Albishiri biyu ne. To sai ya zamanto ƙoƙarin gano wane ne wannan mutumin wanda yake da wannan falalar, wadda babbar falalar shi ita ce Allah yana son shi, manzo Allah na son shi. Wannan albishirin da wannan falalar sai ta sa sahabbai suka shagaltu, suka mamanta da zancen gobe za a buɗe Khaibar. Hankalinsu ya karkata ya dawo gaba ɗaya kan cewa me Mutunan da za a bai wannan tuta shaidu ne kan ce Allah yana son shi, manzo Allah na son shi. To ba abin da kuma kake nema a duniya kamar wannan, Allah ya soka, manzo Allah ya soka. Da haka sai suka manta da waccan falala ma ta za a buɗe Khaibar, yanzu ba ta wannan falalar ake ba. Saboda babban abu mafi muhimmanci shine me? Shine samun wannan soyayya ta Allah da manzo Allah. Kaga wannan yana sahabbai yana da falala. Samun daraja a wajen Allah ne ya sha musu kai, ba ma wai samun a buɗe garuruwan ba da sauransu. Dan cikin buɗe garuruwa na iya samu a buɗe gari da mutum da ba ma mutumin kirki ba. Allah yakan iya taimakon addini shi da mutumin da yake fajiri. To amma tun da annabi ya ba da shaidun cewa wanda fa za a buɗe wannan garin a hannun shi mutum ne wanda yana son Allah, yana son annabi, kaga ya tsarkake niyyar mutumin. Sannan kuma Allah yana son shi, manzo Allah yana son shi. As-salisa wal 20, masala ta 23, al-imanu bil qadari, imani da kaddara. Cikin wannan babi muna fahimtar mutum ya ƙara imani da kaddara. Li usuliha, domin samuwar ita tutar, liman lam yas'a, ga mutumin da bai ma je neme ta ba, wa man'iha, kuma aka hana tutar amman sa'a, ga mutumin da ya je neman ta. Dukkan sahabbai nan kowa ya gurace jagoranci, kowa yana son a ce me shi za a ba tutar, ba wai don son shugabanci ba, a'a, sai dan falalar da annabi ya bayyanar ta mutumin da aka baiwa tuta ɗin. To kuma sai aka waye gari wanda bai ma zo neman ta ɗin shine aka ba. Ka wannan sai ka yi imani da kaddara. An zo rabon wani abu sai ka rasa, ka yi imani cewa Allah ne bai kaddara zaka samu ba. Da Allah ya kaddara zaka samu, ko da baka nan za a je a nemo ka da a baka. Ga Ali bin Abi Talib bayan sai da aka je aka nemo shi. الرابعة والعشرون، مسألة 24، ما ليتي الأدب, ladabi da za mu samu mu fahimta fi qauli, cikin maganar annabi da yake ce ma Ali ala rislika, ka je a hankali, kada kai garaje. Wannan nasiha ce ga matasa masu garaje cikin al'amuransu, ko da a da'awa. Wallahi yau garajen matasa da gaugawarsu da rishin tsaya su natsu su lura da ababe yasa suna taɓanna a da'awa. Garaje, gaugawa, so yake kowa ya shiryu a ɗaya rana, ko so yake saƙon musuluncin ko saƙon sunna ya isar da shi a ɗaya rana, mai yadda ya yadda, mai halaka ya halaka. Wannan ba shi ba ne tsarin da'awa. Za ka shiga taitayinka. Ababe a hankali ake bin su. الدعوة إلى الإسلام، الخامسة والعشرون، مسألة 25، الدعوة إلى الإسلام، kiran mutane zuwa ga musulunci qabla al-qital, kahin a yaƙe su. Wannan shine tsarin musulunci. Ba zuwa kawai a farma mutane ba tare da an kira su, a'a, sai dama babbar manuwar jihadi a musulunci shine shiryar da mutane, shigo da su musulunci. To da haka sai a zo a fara kiran zuwa ga musulunci kafin mai a yaƙe su. Idan ta zamanto dole an kai matakin da sai an yaƙe su, to a lokacin sai a yaƙe su. As-sadisa wal 20, matsala ta 26, annahu, cewa shi jihadin nan, qitali din kenan, mashru'un, an shar'anta shi ne, liman du'u qabla zalika, ga mutanen da aka kira su kahin a yaƙe su ɗin, wa qutilu, kuma aka yaƙe su ta ɓangaren hujja da dalili. Ma'ana abin da malaki sai ce muna a nan, jihadi ana shar'anta shi ne a wani lokaci bayan ka kira mutane zuwa ga musulunci. Wanda aka kira su zuwa ga musulunci ba su karɓa ba, suka kiya, suka yi ƙememe, to wannan sai a shar'anta yaƙar su. To amma kuma kar ku manta, jihadi yana da sharuɗa a musulunci. Na daga cikin sharuɗan jihadi, manzo Allah ya ga a Bukhari, al-imamu junnatun yuqatalu min wara'i, shugaba jagoran musulmai garkuwa ce wadda ake jihadi a bayan shi. Ba a jihadi da sunan ƙungiya ko wani malami ya ce sun ba da umarnin a tashi a yi jihadi, ko mutum gaji ya ce ko a yau muka samu dama za mu iya kaddamar da jihadi. Ku asuwa matsiyaci, ku asuwa, ku asuwa. Duk wannan shine tarwatsa al'ummar musulmai. Duk wani shaidani sai ya bakin rawani ya je wa baya ya ce jama'atu kaza kaza lidda'wati wal jihad, su da'awa suke da jihadi. Kai awwa, kai shugaban musulmai ne, ba ka izinin jihadi. To ana shar'anta jihadin ne in ya kama liman du'u qabla zalika, ga mutanen da aka kira su zuwa ga musulunci kafin a yaƙe su, wa qutilu ay bil hujja, an yaƙe su kuma bil hujja. Al qital shine yaƙa.
To kun ga a nan me yasa muka fassara wa qutilu kuma aka yaƙe su da hujja? Saboda wannan kaɗai ne zai iya ba da ma'ana ingantacciya cikin maganar malam. Tunda idan ka ce wa qutilu kuma aka yaƙe su, ma'ana kamar kana cewa an shar'anta jihadi ne ga mutanen da aka kira su zuwa ga musulunci kahin a yaƙe su, kuma wa qutilu.